Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Ana gane mu, Nijar babu wanda zai kushe mu. Samun shugaba kamar kai Cani shi ne ma yasa ake gaida mu.
Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin sabuwar fitacciyar waƙar shahararren jarumin nan na Kannywood, kuma sannan masoyin 'yan mata, kuma sannan mai lokaci, wato dai Ado Gwanja. Masu saurare, tabbas fa kun sani cewa da Brigadier Abdulrahman Tchiani wato dai shugaba ne na gari a jamhuriyar Nijar, da tabbas masu saurare, a tarihi ma za a iya cewa ba a taɓa yin shugaba adali irinsa ba. Masu saurare, tabbas idan kun bi mu sannu a hankali har ƙarshen wannan bidiyo namu dai, za ku je yadda wato dai mawaƙi Ado Gwanja yake waƙe da Brigadier Abdulrahman Tchiani tare da masa wato dai jinjina da yabo da ma kuma da ƙara kuranta shi. Tabbas masu saurare, da abin da aka gaya wa Brigadier Abdulrahman Tchiani na adalci, lallai masu saurare ya kai to wani ma wato dai fa ɓangaren za a iya cewa ya wuce wannan fannin. Masu saurare, amma kai tsaye kafin dai samu wannan waƙar, shin menene abin da kuke zato kuma dai fa kuke tsammani ga wannan waƙa ta mawaƙi wato dai Ado Gwanja ta Brigadier Abdulrahman Tchiani? Alhalin tabbas masu saurare kun sani cewa Ado Gwanja bai taɓa yi wa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba waƙa ba ko da minti ɗaya wani dai a sani na. Amma tabbas masu saurare, suka shi a halin yanzu masu saurare kai tsaye ya yi wa Brigadier Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar, mai ceton al'ummar ƙasar nan ta jamhuriyar Nijar. Allah ƙara riƙo da kuma dai ɗaukaka nisan kwana. Masu saurare, fatan dai kun gyara zaman naku, sannan kun ƙara kusanto da rediyon ku zuwa kunnuwanku, kuma da a ce ku ta hannu zuwa kunnuwanku domin sauraron wannan waƙar. Masu saurare, duka kanan masu saurare, mana ba ku haƙuri da shinka muku wannan waƙa da mai bayani nesa. Amma tabbas masu saurare, idan fa har kun je wato dai fa fejin nan na Ado Gwanja, tabbas wannan waƙa tana nan a sauke a waɗannan nashi har ƙarshe. Mu huta lafiya, muna godiya.